Malam, saurayina ya ce sai na masa kiss.
Ba wani hadisi ko nassin aya da zai kawo miki ko aya ɗaya da zai kawo miki ce an halatta yin haka. Inda zai kawo miki cewa babu laifi ba ne ga mutumin da zai auri mace ya fuskanci ko ya ga wani abu da zai ja ra'ayinsa. Wani fuska yake buƙata, in fuska yake buƙata kina zuwa da niqab sai ki ɗaga niqab ɗinki ya ga fuskar ki. Murmushi yake so sai ki ɗan yi masa murmushi. Tafiya take burge shi, bayan ki yake sha'awa yake so sai ki ɗan, tunda auren ki zai yi. Wannan sai ki kuma ya kawo kusa da ke gida. Ko in ce ya kawo kuɗin gaisuwa, Ba laifi ba ne.
Ya kawo kuɗin aure.
Amma ya taɓa ki ko ya sumbace ki, babu aya ko hadisi da zai ce ya inganta da haka, wai hakan halal.
Wato shi ma ganin sai dai ya yi shi irin kyaf.
Ganin shi ma abin da ake buƙata in za ku yi taɗi a sa ɗan wani aiki, yaro ɗan ƙarami, kuma yaron ba irin wanda za a ce je ka siyo sweet ba ko je ka siyo min kati tafi daɗe.
Mai wayo wannan.
Mai wayo, ga kuɗi yaro je ka siyo min kati, ce me yasa baka sa a wayarka ba ka zo da shi.
Keke da keke.
Eh.
Subhanallah.
Ah, wani eh ga je ka je su ga a ni na an hana na ba cin cingam, ku je ga ba taɗi da tafi gida.
Allahu akbar.
Duk abin da za a yi yana kallo. In an yi wani ba daidai ba ya faɗa. So wannan ba laifi ta murmushi ta yi abin da zai ja hankalinka. Sai na Umar ya ga yarinyar sai na Aliyu yana buƙatar ta, Zainab. Da aka ɗaga jallabiyar ta yi ya ga kafarta sai ce ta yi, aka ɗaura aure.
Shi kafar yake so.
Abin za ta shiga cikin gida da kaya akan.
Kafa ta yi masa shi kenan ta yi.
Ya ce Aliyu a bani wannan yarinyar, ya ce ai karama ce, ya ce amma bari ta kawo maka ruwa. Da haka sai ta shiga ta ɗebo ruwa sai ta kawo, sai ɗaga jallabiyarta ta ce bacin Amirul Muminin ne kai da na watsa maka ne yau ko da na mare ka.
Allahu akbar. Kaji yaro mai tarbiyya. La ilaha illallah.
Amma za ka ji ya ce shi in ba a ma haɗun ba auren ma baya albarka. To wannan ai masifa ne.
Allah ka samu dace.
Za ka a rinka kulawa, kuma da dama iyaye su suke lalata tarbiyyar yaransu. Akwai haɗarin gaske ka ji wai wayewa ne aiwa budurwa ya ɗaki a cikin gida, wai an ba ta zaɓi kawai saurayin da zai aure kuma a zo a shiga ta taɗi.
Subhanallah.
Ko kuma garde dan ƙato wai ya zo ƙofar gidanka ya sallama da yarka ta shiga mota wai ya ɗauke ta su fita.
La haula wala quwwata.
Sai cin gidan dare a dawo da ita. Kai kuma uba kana munna wai an dawo maka da shawarma da kaza.
Allah ya kiyaye.
Ka saki baki.
Allah ya kiyaye.
A kula da Allah.